أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan masallaci na Markaz Zaid bin Sabit domin gudanar da daura daga wajen babban bakonmu kuma babban malaminmu na tafiya na wannan da'awa na sunna, domin gudanar da wannan daura ta Talkhis Ta'rif Usul Tafsir, wanda insha Allah ta'ala wannan ita ce rana ta farko kamar yadda aka faɗa, wanda kuma a kasancewar wannan daura an ce daga ƙarfe 9:30 ne zuwa ƙarfe 12:30 shine ƙarshen wato na wannan rana, sai kuma washe gari. To insha Allah ta'ala yau kuma saboda la'alla shine ranar farko aka sami tsaiko ba a fara shi wannan gabatar da karatu ba har kusan gashi 10:30 da minti 7. Insha Allah ta'ala malam zai ci gaba da karantar da mu wannan wato littafi mai albarka. Saboda haka a matsayin na ɗaliban ilimi sai ya zamto cewa mun mai da hankali kuma muna bibiyar shi littafin domin mu zamto mun amfana. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da malam da kuma datar da mu gabaki ɗaya dangane da abin da malam zai karantar da mu. Assalamu alaikum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ainihin wato 7 ne ga watan Zulƙada, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan biyar shekara 2023, a wannan markazi ko wannan santa mai suna Zaidu bin Sabit. Kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, wannan shine zama na farko. Idan an lura da sunan muzakkira shine at-talkhisu, shi kuma at-talkhisu masdar ne dama na lakhasa yulakhisu at-talkhis. Sai kuma at-tahriru, shi ma at-tahriru masdar ne na harrara yuharriru at-tahrir. At-talkhisu shine takaita abu, tahrir kuma shine tantance abu. To takaitawa da kuma tantancewa akan abin da ya shafi usulul tafsir, wanda shehun malami kuma profesa ne yanzu haka, Profesa MK Yunus ya rubuta, wanda yana ba da shawara littafin da shi ya summarizing ɗin wannan muzakirar yana da kyau ɗalibai su koma su nemi littafin, zai taimaka musu ƙwarar gasken gaske abin da ya shafi harka ta tafsiri. Da aka kai tsaye za mu fara ba tare da ɓata lokaci ba, sana abin ba yana buƙatar sai mun buɗa shi ba, bayani matsakaici kawai zan dinga yi, la'akari da 'yan uwanmu ne ɗaliban karatu a nan da kuma waɗanda za su bi mu. Wannan ba wa'azi ba ne, ba kamaratu ba ne na gama gari daban karatu 'yan uwanmu, wannan shi ne. Da aka ba da Bismillahir rahmanir rahim, talkhisu usulit tafsir. Malam ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, wassalatu wassalamu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ala rasulillahi, akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma ba'du, malam ya ce bayan haka, fa hadhihi khulasatun, wannan khulasa ce, ma tadammanahu, abin da ya kunsa, kitabu dirasatin fi usulit tafsir. Ya rubuta littafi dirasatin fi usulit tafsir. Mun fara karantar da littafin kafin Ramadana. Mun yi halka nawa ne ma? Mun yi halka zai kai 10 ko Ali zai kai 10 ko? So littafin ya kai shafi ina ganin kusan 500 da wani abu. To shine ya summarizing ɗin littafin da kan shi fi usulit tafsir, min al-usuli na al-usul wal qawaid, da kuma qawaid na usul ɗin, Wal fawaid, da kuma fawaid ɗinsa. Yace wa as'alullah jalla wa ala, ina roƙon Allah an yunina ni, ya taimake ni, ala itmamihi, akan cika littafin. Ina ganin lokacin da ya rubuta muzakkirar bai riga ya kammala littafin gabaki ɗaya ba. Wa an yanfa'a bihi almuslimina, Allah ya amfanar da musulmai da littafin, ila yawmil qiyama, har ranar tashin kiyama, amin. Yace wa qad sammaituhu, na sa ma ita wannan muzakkira suna bit talkhis wat tahrir li usul at-tafsir. Sai ya kawo abu na farko cewa at-tafsir lughatan ma'khudun min al-fasri. Tafsiri a yare na Larabci an ciranto shi ne daga abin da ake ce masa al-fasru, bi ma'ana al-fasru fil lugha da ma'anan al-bayanu. Da aka fa tafsiru masdarun ne li fassara yufassiru tafsiran, shi kuma masdar shine tushen abu. Tunda malaman Larabci sun yi saɓani da masdar da fi'ili wanne ne asali. Da haka malaman Kufa suka tafi cewa fi'ili shine asali, malaman Basara suka tafi cewa masdar shine asali. Tunda daga yanzu akwai alqu'ud, shine zama. Suka ce daga nan aka samu ya zauna yana zauna, ya zauna yana zaunawa, izama ba shi ba ne amrin, sai alqu'ud din shine masdar. To da haka sai ya zamanto shine masdarin sa. Wa huwa fil istilahi, a istilahi kuma kalmar nan so ɗaya kawai ta zo a Qur'ani: wala ya'tunaka bi masalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsira. To da haka sai ya zamanto wa fil istilahi ilmun, kayan aiki ne, yu'rafu bihi, wanda ake sani da shi, fahamu kitabillahi almunazzal, fahimtar littafin Allah wanda isaukar, ala nabihi, akan annabinsa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wa bayani ma'anihi, da kuma bayanin ma'anar littafin, wastikhraj ahkamihi, da kuma fitar da hukunce hukuncensa, wa hikamihi, da kuma hikimomin da littafin ya kunsa. Aw huwa ilmin, ko kayan aiki ne, ya hatammu, wanda yake ba da kulawa, bi bayani ma'anar ƙur'anil karim, da bayanin ma'anonin Alƙur'ani mai girma, wastikhraj hukumihi, da kuma fitar da hukuncinsa, wa hikamihi, hikimomansa, wa hakamihi, da hukunce-hukuncensa, wa mawa'izihi, da ababen wa'azinsa, wa ibarihi, da abin da ya kamata a ce an lura da shi. Wa ta'awilu, shi kuma ta'awilu ma'khudun min al-awwali, wa huwa ar-ruju'u, shine juyawa. Wa ta'awilu masdarun ne li awwala yu'awwilu ta'awilan, shi ma masdar ne. Da haka yana da ma'anoni a cikin Alƙur'ani wanda ta kai wajen ma'ana guda huɗu zuwa biyar, wanda ya koma ya bi wancan karatun namu zai ji mun ambaci wa'annan ma'anonin na ta'wili. Wa fil istilahi, a istilahi yuradifu at-tafsir inda al-mutaqaddimina. Malamai magabata idan suka ce at-ta'wilu, to suna nufin at-tafsiru. Akan wannan ne al-Imam Ibn Jarir at-Tabari in rubuta littafinsa al-Jami'u, a menene sunan tafsirin sama? Jami'ul Bayan fi Ta'wil Ayil Qur'an. Akan wannan ne. To shi yasa duk inda kaga zai zo zai bayani, sai ka ji ya ce wa zakara ahlut ta'wili, ko ka ji ya ce ikhtalafa ahlut ta'wili, ko ya ce wa aula bis sawabi bit ta'wil qawlu man qala kaza wa kaza. To shi yasa an kana bibiyan tafsirin al-Imam Ibn Jarir Tabari, hatta ibarorin da yake amfani da su irin wannan sai ka kiyaye. Idan ka ji ya ce ajma'a ahlut ta'wili, ma'abuta malaman tafsiri sun haɗu sun yi ijma'i, to yana nufin cewa mafi yawancin malamai sun tafi akan wannan fahimtar ne, ba ijma'in da ya kullubu wanda ba wanda ya saba mai a duniya. Amma in yana so ya ce maka an haɗu akan ma'anar aya, ma'anar da malamai ba su yi saɓani ba, zai ce maka ajma'a ahlut ta'wili qatibatan. Haka yake amfani da wannan uslubu. Da haka at-ta'wilu a wajen malamai magabata ma'anarsa shine ɗaya da tafsiri. Amma wajen almutaakhiruna wa inda almutaakhirina fa huwa tarjihu ahad muhtamilati, shine rinjayar da ɗaya daga cikin ababen da yana iya ɗaukar kaza, yana iya ɗaukar kaza, bidun alqati, ba tare da yanki cewa ba wannan shine ma'anar wannan, wa shahadati ala Allah, da kuma cewa shaidawa mun shaida cewa haka Allah yake nufi.
Aw huwa ikhbarun an haqiqatil murad, ko ka ba da labari dangane da haƙiƙanin abin da ake nufi. Wa aslu tafsiri, shi asalin tafsiri, huwa al-asasul amma, shine foundation wanda yake na gabaki ɗaya, wal qawaidul kulliyya, da kuma ƙa'idar da take gamammiya, al manhajiyya, wacce kuma hanya ce, allati tu'inu ala fahmil qur'ani, wacce take taimakawa mutum wajen fahimtar qur'ani, wa ma'arifatu tafsirihi, da sanin tafsirin alqur'ani, wa tamyizu bayna as-sahih wal batil minhu, da kuma yadda zaka iya bambancewa tsakanin tafsirin da yake ingantacce da tafsirin da yake batili, dan ba kowane abu ba ne dan an yi shi da sunan tafsiri ake karɓar sa ya zamanto ainihin wato musallam. Wa mawdu'u usulit tafsir, amfanin muhimmancin usulul tafsir, huwa albahsu an masadir tafsir alquran alkarim, bincike dangane da masadir na alqur'ani mai girma na tafsirin sa, wa tamyizu bayna as-sahih wal batil minha, da kuma tantancewa tsakanin wato masadir na tafsirin waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba, domin kowane ilimi ƙimarsa tana da alaƙa ne mai masadar na talaki, inda ake karɓo ilimin. Daga nan ne za ka gane cewa ilimin yana da ƙima ko bai da ainihin wato ƙima. Sannan abu na gaba, albahasu anil qawaid, bincike dangane da ƙa'idoji, wal mabadi sahiha, da kuma mafara wacce take ingantacciya, allati tu'addi ila al ma'rifati sahiha, wacce za ta kai ka zuwa ga sani wanda yake ingantacciya, lima'anil qur'anil karim, ga ma'anonin alqur'ani mai girma. Ay annal mabadi'a, mafara, allati tu'addi, wacce za ta kai ka, ila al-ma'rifati al-manhajiyya as-sahiha, zuwa ga sanin hanya wacce take ingantacciya, lima'anil qur'anil karim, dangane da ma'anonin alqur'ani mai girma, wa tadabburihi, da kuma yadda za a yi tadabburi akan alqur'ani. Wa samaratuhu, samararsa, ma'arifatu tariqati sahiha, sanin hanya ingantacciya, li tadabburi ma'ani kalamillahi, dan tadabburin ma'anonin maganar Allah, wa fahimihi, da fahimtarsa, wa tafsirihi, da kuma tafsirin alqur'ani din. Usulut tafsir wa masadiruhu jumlatan. Usulut tafsir da masadir ɗinsa a dunkule. Al-usulul asaliya, akwai abin da ake ce masa al-usulul asaliya, wa hiya al-qur'an was sunna wa aqwalus sahaba wal lugha. Wayannan su ne al-usulul asaliya, an fahimta yi. Sannan sai al-usulul far'iyya. Yanzu a wajen tafsiri muna da usul guda biyu: muna da al-usulul asaliya, sannan muna da al-usulul far'iyya. Al-usulul asaliya su ne al-qur'ani da sunna da maganganun sahabbai, sannan da lugar larabci. To ita kuma lugar ta zama ingantacciya, domin yadda kake karantawa ilimin hadisi akwai da'ifi, akwai shas, akwai munkar, akwai mu'udal. Ita ma kanta lugar larabci haka take. In mutum yana so ya koma littafin al-Muzhir na al-Imam Suyuti, mujalladi 2 ne, ya karanta, zai ga wannan. Al-usul al-far'iyya wa hiya kathiratun, tana da yawa. Ahammuha wa ashharuha, mafi muhimmanci wanda kuma yafi shahara, al-ijtihad war ra'ayi, ijtihadi da ra'ayi. To shi kuma ra'ayi ya bambanta a wajen malamai da kuma ra'ayi a wajen gama garin mutane. Idan mutumin gari ya ce maka wannan ra'ayi na ne, to yana nufin abin da ya ga dama ne, ko kuwa? Amma shi malamin an ce wannan ara'u ne na malami, ba wai abin da suka ga dama ba, a'a, abin da suka fahimto ƙarƙashin wata magana ko ta Allah ko ta manzan Allah, shine ra'ayi a gurin malamai. An fahimta yi. Wal isra'iliyat, da kuma isra'iliyat. Shi isra'iliyat shine kamar yadda aka sani cewa al'ummar musulmi ta yi alaƙa da Yahudawa a Madina, to kuma suna da alaƙa da littafin sama, akwai kuma Kiristoci. To abin da suke jiyowa a wajensu, su musulmin da suke da alaƙa da shi, ya kasu gida uku kamar yadda za mu yi bayani. Akwai abin da yake ya ci karo da littafin mu, kaga wannan watsi za a yi shi. Akwai abin da bai soki kowa ba, sannan akwai abin da ya yi daidai da littafinmu wanda ba a canza shi ba. To galibi hatta wasu sunaye da za ka yi ta gani irin su Azra'ilu, Ba ya shahara ba a ce mala'ikan mutuwa Azra'ilu. Kaga mu a musulunci sunansa malakul maut, haka Allah ya kira shi, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Amma a nan ƙasan waye bai san cewa ba mala'ikan mutuwa ya sahara da sura Isra'ilu? Amma Azra'ilu daga ina ya lallabo ya shigo mana nan? Daga can ne ya lallabo ya shigo mana nan. Ina fata an fahimta. To wannan yana ciki. Wal ishara, da kuma ishara, wal ulumul kauniyya, da kuma ulumul kauniyya. Al asl al awwal, asali na farko shine tafsirul qur'ani bil qur'an, fassara al qur'ani da qur'ani. To ɗalibai yana da kyau su sani, idan an ce fassara qur'ani da qur'ani, wayannan ƙa'idojin da malam zai kawo guda bakwai kuma ya kawo misalai, wallahi ko wajen fassara qur'ani da qur'ani in ɗalibi bai san su bai hau qur'ani sai ya yi ɓanna. To na farko shine tafsirul mujmal ala daw'il mubayyin, fassara mujmal akan hasken mubayyin. Nassi ya zo nan an kawo bayani a dunkule, to yana buƙatar kuma wanda ya bayanin wannan dunkulallen zai zo ya ba da misali. Sai tafsirul am bil khas, fassara nassi am a samu kuma khas ya zo da hukunci ga mamme, amma ana iya samun ɗaiɗaiku waɗanda sun fita ba su shiga wannan ƙa'idar ba. Sannan sai tafsirul mutlaq bil muqayyad, fassara nassi mutlaq da ya zo da hukunci ga mamme, sannan sai a zo a ce to banda kaza, banda kaza, banda kaza a ciki. Sannan sai tafsirul mansukh bin nasikh, fassara nassin da aka shafe da wanda ya shafe shi. Sai aljam'u bainal qira'at, hadawa tsakanin qira'o'i. Sai tafsiru alfazihi, fassara lafuzan alqur'ani ala dau'i maqasidihi, akan hasken manufofin alqur'ani din. Sannan sai tafsirul qur'ani ala dau'i siyaqihi, fassara alqur'ani akan hasken siyaƙin zancen da ake. Wa na'tabiru hadhihi kullaha, za mu lura da wannan gabaki ɗaya cewa ƙawa'ida, ƙa'ida ce manhajiya wacce yake hanya ce li tafsirul qur'anil karim, na fassara alqur'ani mai girma. Yanzu kun san an sha faɗa ana cewa fassara alqur'ani mataki ne guda shida ko? Fassara qur'ani da qur'ani ko? Fassara qur'ani da sunna ko? Fassara qur'ani da maganganun wa sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina biyar ko? Sai fassara qur'ani da lugar larabci ingantacciya. To yanzu wannan da ya ɗauki fassara qur'ani da qur'ani, to a ƙarƙashin shi ne ake da waɗannan ƙa'idojin guda bakwai. To mu je alƙa'idatul ula, ƙa'ida ta farko, tafsirul mujmal bil mubayyin, fassara nassi wato mujmal a kuma nemo wanda ya bayanin mujmal ɗin. Mujmal shine bayanin da ya zo a dunkule, mubayyin kuma a nemo wanda ya bayanin wannan ma'anar da ta zo a dunkule a nan me ake nufi da ita a can. Wal mujmal huwa ma lam tattadih dilalatu, dukkan nassin da ma'anarsa bata fito fili ba dilalarsa. Wal mubayyin, shi kuma mubayyin ma udiha, abin da aka fito da shi fili, aw fussira al muradu, ko aka fassara abin da ake nufi bin nassil mujmal, da nassi wanda yake mujmal ne. To menene ma sababin da ke kawo ai ijmalin nan, a kawo nassi a dunkule? Sai ya ce wa asbabul ijmali kathiratu, dalilan da ke sa kaga a Qur'ani Allah ya kawo magana mujmala suna da yawa, amma wa ahammuha, mafi muhimmanci, akwai alishtiraku. Alishtiraku shine a samu lafazi ƙwaya ɗaya amma yana ɗaukar ma'ana guda biyu daidai lokaci ɗaya. Kaga kaman sai ya kawo asa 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 da ma'anan adbara wa aqbala, idan yayi gaba sannan yayi me ya ainihin wato dawo baya. Sannan wa ƙuru da kuma ƙuru, a salasata ƙuru aya haka Allah ya faɗa cikin suratul baqara ko. To alƙuru yana iya ɗaukan ɗaukewan jinin al'ada ko kuma wato zuwan jinin al'ada ko kuma ɗaukewan shi tsarki. Duka malamai kuma wannan in ka koma za ka samu akwai cincirin da malamai tun daga cikin sahabbai da wanda suka biyo ba an rabu gida biyu. Wasu sun ci zuwan jinin shine salasata quru, wasu sun ce ɗaukewan jinin tsarkin shine salasata quru. Sannan akwai a tuda wa tuda wanda Wato dar ɗin nan da yayi magana a nan gurin, za ku ga cewa magana ake yi a ayar da ta yi magana akan ababe guda biyu. Ba Allah ya ce la tudarra walidatun ba bi waladiha? To wajen la tudaru, akwai wanda suka ɗauka cewa ana iya gina shi akan mabni lil ma'lum, sai zamanto alwalidatu shine fa'il lashi kawai. Wasu kuma su ce a'a, ana mabni ala ma lam yusamma fa'iluhu ne, alwalidatu shine mai na'ibul fa'il din. Wannan shine a samu al-ishtirak, shine dalili na ijmali. Sana abu na biyu, a samu alhasu, share wani abu. In aka share wani abu wajen takadiri, to sai a samu wannan dalili na ijmali. Wadhalika kama fi qawlihi wa targabuna an tankihuhunna a cikin suratul nisa'i ko. To yanzu wajen wa targabuna an tankihuhunna, fi'ilin ragiba idan yayi ta'addi da fi, wacce ma'ana yake bayarwa? Eh, soyayya. In yayi ta'addi da an, wacce ma'ana yake bayarwa? Kaga kiyayya ko? To wajen fassara ayar, wanne ne za a yi takadiri yanzu a ciki? Watar gabuna a fi an, watar gabuna fi an ne ko fi ne? An fahimta yi? Kullum malamai sun yi magana a kan shi. Da aka watar gabuna sun kafa su ku kyamata, watar gabuna ku su. So da ku wannan suke kaddara an din, akwai wannan suke kaddara fi din. An fahimta yi? To wannan kenan. Da haka haka nan fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Haka nan wa zannuni idh dhahaba mughadiban, sanda ya tafi yana mai fushi. To idh dhahaba mughadiban ɗin nan, sanda ya tafi yana mai fushi, yana mai fushi da aikin da Allah ya sa shi, ko yana mai fushi da mutanen shi da suka ki karɓar aikin? Eh, kaga yana iya ɗaukan kowanne daga ciki, wa in kana wancan na asalin shine wanda zai fi fitowa. To wannan kenan. Haka nan wannan si'ati garka da kuma wannan shiɗati na ainihin wato na shiɗa. To sannan sai taraddudu marji'ud damiri, kai komo makomar wakilin suna baina umurin muktalifa, tsakanin al'amura masu sabawa, fi siyaqi, a cikin siyaƙin zance. Allah ya faɗa cewa ilaihi yas'alul kalimut tayyib, gare shi ne kadai yake hawa kalma mai daɗi, wal amalu salihu yarfa'uhu, aiki mai kyau yana ɗaga shi. Shin wannan damirin ilaihi yas'alul kalimut tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu, wanne ne yake ɗaga shi? Allah subhanahu wata'ala ko yarfa'uhu al kalimut tayyib alladhi huwa at-tauhid? Kowanne daga ciki. An fahimta yi? To wannan yana daga cikin dalili na wato al-ijmal din. An samu damirin da yana iya komawa ɗaya daga cikin ababen nan duka guda uku. Sannan sai wa in min ahlil kitabi, babu wani daga cikin ma'abuta littafi illa la yu'minanna bihi, sai ya yi imani da shi, sai ya yi imani da shi Annabi Isa qabla mautihi, gabanin Annabi Isa ya mutu zai dawo duniya. Sanda ya dawo duniya, duk wani daga cikin ahlul kitabu da suka rage sai ya yi imani da shi Annabi Isa a lokacin. Ko wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, shi Ahlul kitabi din kafin ya mutu sai ya yi imani da Annabi Isa, ya gane cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Wanne ne a ciki? Eh, siyaƙin kaga dan uwa ya ce duka biyu. To kullum kowanne malamai sun yi magana akan shi, tunda Allah can ya ce rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu. Ta irin wannan lokacin shi wanda da yake kan addini, sanda mutuwa za ta zo mai, sai ya gane cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Wasu kuma suka ce a'a, babu wani daga cikin Ahlul kitabi lokacin da Annabi Isa zai dawo duniya face sai yayi imani da Annabi Isa, illa la yu'minanna bihi. To wannan yana daga ciki. Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, ya bayyana gare ku ababan mamaki cikin ƙungiyoyi guda biyu da suka buga da juna. Fi'atun tuqatil fi sabilillah, ƙungiya ta farko Wacce ta buga dan addinin Allah, wa ukhra kafiratun, ɗaya kuma kafira ce, ya raunahum mislaihim ra'ayil ayn. Suwaye suke ganin wani ɓangare ninki biyu? Shin muminan ne ke ganin kafirai a matsayin ninki biyu, ko kafirin ne ke ganin muminan a matsayin ninki biyu? Kaga kowanne daga ciki malamai sun yi magana akan shi. Yanzu wannan ayan, hatta idza sai asar rusul, har sai da manzanni suka ɗeba tsammani, wa zannu annahum qad kudhibu, suka tabbatar da cewa an ƙaryata su. Wacce ma'ana ce ta zahiri muka fi ba wannan ayar? Hatta idza sai asar rusul, har sai da manzanni suka ɗebe tsammani, wa bannu annahum qad kuzibu, ja'ahum mai fanujjiya man nasha'u, sai taimakon mu ya zo musu, sai kuma mu tsirar da wanda muka ainihin wato ga dama. Wannan shine wajahi na farko ko? To akwai kuma ɗaya wajahin wanda mafi yawanci ƴan uwana ɗalibai malamai sun ambace shi, amma an gafala daga saninsa. Shine hatta idza asar rusulu min qaumihim al-kuffar wa banna haula'i al-kuffar anna ar-rusul qad akhlafahum wa qad akhlafahum Allah wa'adahu. Hatta idza sta'asar rusul, har sai da manzanni suka ɗebewa, suka ɗeba tsammani ko, wa bannu annahum qad kudibu, su kafare suka ɗauka cewa alƙawarin da aka yi wa annabawan za su taimakon Allah ƙarya ne, Allah ba zai cika alƙawarin ba. To ja'ahum nasruna, to sai daga baya tunda sun ɗeba tsammani, suna ta cewa wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin, suna ta cewa a kawo azaba. To ja'ahum nasruna, sai taimakon mu ya zo musu daga baya. Allah ya ce fanujjiya man nasha, sai mu tsirar da wanda muka ga dama. To wannan yana ciki. To sannan abu na gaba a ƙarƙashin wannan akwai at-taqdim wa ta'khir, a samu taqdim da ta'khir. Hatta dalili a lugar Larabci wajen guda bakwai. Menene dalilin da yasa Laraba suke yin at-taqdim wa ta'khir wajen maganar su? Akwai shi. Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun min. Amma asalin maganan walaula kalimatun min rabbika lakana, ko lakana lizaman wa ajalun min musamma, da ya zamanto asalin maganan walaula kalimatun min rabbika ba lakana lizaman ba ne, lakana me ajalun musamman lizaman, sai aka yi taqdimi da wa da ta'khiri. Sana abu na gaba, qalbul manqul, juyar da abin da aka ciranto shi, aka nakalto shi, kaman watsu sini ko sai ya koma mai akwai sina, wattin ko shi ma haka akwai kalbu, salamun ala alimi, akwai salamun ala ilyasi, haka ne ko haka. Sana alkinaya, kinaya an mu'ayyanin akan wani mu'ayyani, bi wasfin am, da siffantawa ga mamiya, kal masdar, kaman masdar, wal mushtaq, da wanda aka tsago, wasu mal mawsul wasilatuhu, da kuma suna na sadarwa da silarsa, kaman faɗin Allah hafizu ala salawati was salatil mi wusta, kan kuka kiyaye akan salloli da kuma sallah wacce ita ce mafificiya. Wannan yana iya ɗabbaƙuwa akan dukkan sallolin, ya zamanto sallah ce ita ma mafificiya. Shi yasa an ka koma cikin littafin tafsirin a wannan Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, zaka ga ya kawo zantukan malamai ƙwarai akan me ake nufi da salatul wusta. Sannan sai wala takulu a wannan kai wal baitul ma'mur, na rantsi da ɗakin da ake rayawa. Kaga zai iya ɗauka kowane ɗaki na Allah a doron ƙasa wanda ake rayawa ya shiga cikin wal baitul ma'mur. Sannan wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, da kuma uzkuru ni'matallahi alaikum wa ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi, da kuma wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, da kuma illa an ya'fuwa aw ya'fuwa alladhi bi yadihi uqdatun nikahi. Domin wanda uqdatun nikahi ke hannunsa yana iya ɗaukan ma'ana biyu, in ma dai ko miji ko kuma waliyin da ya ɗaura auren. Tunda ai miji yana iya cewa ya fasa aure, aure yayi ya fasu. To sannan sai an naqalu min ad-dalalati al-lughawiyya, abin da aka nakalto wanda lugha take nuni akan shi.
Ila dilalati shar'iyya, zuwa ga dilala ta shari'a, kama fi alfazi salati wa zakati, kamar lafuzza na sallah da zakka, wa sawmi da azumi, wa nahwiha, da makamantan wannan, qabla bayaniha, gabanin bayaninta. Asali wa'annan alfaz din da sallah da zakka da azumi ana dora su ne akan dilala ta shari'a, sai dan an samu dalilin da ya cire su daga dilala ta shari'a zuwa ga dilala ta me? Ta lugha. Kuma ana samun wannan. To shi yasa malamai suka ce asalin manzon Allah bai zo dan ya koya wa Larabawa Larabci ba, ya zo ne dan ya koya musu shari'a kawai. An fahimta yi? So sannan sai alkinaya an muayyane, kinaya dangane da wani ayyanan da lam yasbiqu tasrihu bihi bismil ishara, wanda bai gabace shi ba fito da shi fili ta hanyar sunan nuni, kamar faɗin Allah udkhulu hadhihi alqarya. Wannan udkhulu hadhihi alqarya ya zo mubham ne, gashi kuma an nuna wa alƙaryar kaman gata nan. Sannan kaman an bi'uni bi asma'in ha'ula'i, wannan ha'ula'i fal musharu ilayhi huna mubhamun. Wa'annan wannan duka yana daga ainihin wato ciki. Sannan annakiratu fi siyaqil khabar al muthbat, idan nakira ta zo a siyaqin labarin da yake tabbatacce ne, kaman fatalaqa Adamu min rabbih, ai labari Allah ke bayarwa nan, ba hukunci ba ne. To tunda kalimatin nakira ne izo a siyaqi na labarin da yake tabbatacce ne, to wannan yana ciki. Kaman fa baddala alladhina zalamu qawlan, kaga qawlan nakira ne ya zo a siyaƙin labari wanda yake tabbatacce, ghairar ladhi qila lahum. Kaman wa idh qataltum nafsan, qataltum fi'lun wa fa'il, nafsan maf'ulun bihi ne, sannan na kira ne a siyaƙi na labarin da yake tabbas ne, to wannan yana ciki. Sannan alkinaya an mu'ayyanan bi lafzin mubhamin bi maddatihi, sai kinaya dangane da lafazin da yake mubhani ne tun a asalin maddarsa, kaman faƙul nadribuhu bi ba'diha, sai muka ce ku dake shi da sashenta, shine allazi duriba bihi almayyit, ai kun ga mubham ne. Abinda aka dake mataccen da shi a nan, in ka tsaya nan gurin ai zaka ga mubham ne. To da me aka dake shi da ita? Faqul nadribuhu bi ba'diha kawai. Amma sai ka koma su yaƙin zancen sannan zaka gane cewa ba mubham ba ne. Sannan fataqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, bayani ayan annabi Adam, watul alaihim naba abnai Adam bil haqqi. Da haka zai zamanto a nan gurin zaka ga cewa abna'u Adam mubhamani. To da waye da waye? An ce kai watul alaihim naba abnai Adam bil haqqi id qarraba qurbana. Sannan da kuma summa afidu min haisu afadan nasu, almakanu alladhi afada nasu shi ma mubham, wani guri ne? Sannan ku gangaro inda mutane suke gangarowa. To duk wannan yana ciki. Sannan taraddudul lafzi, lafazi ya zama yana kai kuma bainal haqiqati wal majaz, tsakanin haqiqa da majaz. Wannan ita ma wannan matsala ce da malamai suka kai suka komo a kanta. Wasu suka faɗaɗa da yawa, suka ce asalin ma Larabci gaba ɗayansa yaren majaz ne. Wasu kuma suka ce kwata-kwata ba su ma yadda akwai majaz ɗin ba. Wasu kuma suka tsaya tsakiya, suka ce eh, sun yadda akwai majaz a Larabci, amma babu majaz a Ƙur'ani a babin al'asma wa sifat, saboda duk 'yan bid'a da suka shiga a babin al'asma wa sifat suka yi masifofin Allah ɓanna, sun shigo ta ƙofar majaz. Duk kalmar da ka faɗa sai su yi maka ai wannan ba haƙiƙa ba ne, majazi ne, sai su jirkita ma'ana. To shi sa Ibnu Taymiyya da ɗalibinsa Ibnu al-Qayyim a cikin As-Sawa'iq al-Mursala suka tsawaita bayani cewa kwata-kwata ba su yi dama da majazin ba. To ba Ibnu Taymiyya ba ne kaɗai, ba Ibnu al-Qayyim ba ne kaɗai, malaman da ba su yadda da majaz ba a duniya suna da yawa su ma. A ciki har da Ibnu Malik mai Alfiya, shi ma bai yadda akwai majaz a Larabci ba. Sannan kuma duk ababen da ake kawowa a ce majaz ne, sai da su kuma suka ba da amsa suka ce ba majaz ba ne. Yanzu mu ɗauki wannan ayar da ya kawo cewa taraddudul lafzi bainal haqiqati wal majaz. Yanzu Allah ya ce wala ya abash shuhada'u idza ma du'u.
Kada waɗanda za a kira su su zo su ba da shaida su ki zuwa. Yanzu kalman ash-shuhada asali me take nufi? Ba tana nufin wanda ya mutu a wajen yaƙi ba? Haka ne? To sannan nan gurin kuma tana ɗaukar ma'anan me? Wanda zai zo ya yi me? Ya ba da shaida. To shin da wannan dalilin sai mu ce to a haƙiƙanin kalman ash-shuhada'u shine wanda ya mutu a wajen yaƙi. Amfani da ita ba a wannan lafazin ba, sai mu ce to ba haƙiƙa ba ne, majaz ne. Zai yiwu yanzu Allah ya ce litakunu shuhada'a alan nasi, sai mu ce to shuhada'u a nan gurin ba haƙiƙa ba ne, me shi? Majaz ne. An anya ana ganewa? Kaga ai bi waye. To shi yasa su kuma malaman da suka ce ba su yadda da majaz ba suka ce ai dama yaren Larabci yana da faɗin da ma'anar da bai bayar ba a nan in ya bayar da ita a can ai ba maganar majaz a ciki. Shi yasa zaka ga daga cikin abin da suke yawan kawowa a matsayin majaz sai a ce faɗin Allah da ya ce was'alil qaryata allati kunna fiha wal ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Sai suka ce ai ba majaz ba ne. Dan ka san masu cewa akwai majaz za su ce maka ai an ce was'alil qarya amma ba ana nufin alƙarya ba, wa ake nufi? Sai suka ce ai ba majaz ba ne. Was'alil qarya akwai mudafun da mudafun ilaihi ne, sai aka hazzafa ɗaya sai aka bar ɗaya. Sai suka ce to kuma wannan dama ai halatta a Larabci ai. Wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura. Dama garin zai kama ko mutanen garin, abu ne guda biyu, akwai qura akwai mutanen wa. Sai aka shafe mutanen garin sai aka bar garin. Zaka gane cewa ba majaz ba ne. To saboda haka a lalle ba yadda za a yi kan ko majaz zai shiga, ba zai ba yadda za a iya shiga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allamatu Shanqiti sanda yake da rai, wallahi da ya kalubalanci har Misra da ake ganin gidan karatu sai da ya taka ya je ya ce ba wani maganan majaz a Qur'ani a babin al-asma' was sifat. Kuma wallahi ba wanda ya iya motsi sai da ya bar duniya sannan wasu suka iya magana. To wannan kenan. To yanzu wannan da ya sake cewa aula mustumun nisa, ko kuka shafi me? Yanzu kalman allamsu menene ma'anarta ta haƙiƙa mai majazin? Shafa shine ma'anarta nawa? Majaz kuma shine ma'anarta na me? Aljima ko? To yanzu za mu ce tunda wannan kalmar tana ɗaukar ma'ana guda biyu, sai mu ce ɗaya haƙiƙa ɗaya me. Lokacin da Nana Maryam mala'ika ya zo ya same ta ya ce mata za ta haifa ɗa, ai cewa ta yi anna ya kunu li gulamu walam me walam yansasni bashar. Me take nufi? Tana nufin ba wanda ya taɓa shafa ta haka, ko tana nufin ba wanda ya taɓa jima'i da ni? Kaga tana nufin ba wanda ya taɓa saduwa da ni, shi yasa ta ce walam aku bagiya, kuma ni ba mazinaciya bace. Haka ne? To tun da dama kalman allamsu ɗin wani siyaƙin ya nuna tana iya zuwa da ma'anar jima'i, kuma tana iya zuwa da ma'anar me? Shafan. Mu ɗauke ta a wancan wada'i da malaman suka ce a babi ne na yalwar lugar Larabci ana iya samu ya ɗauki wannan ya ɗauki wannan, ko za mu ce wannan haƙiƙa ne wannan majaz ne? A ci gaba da bincike yan uwa. Sannan al-itlaqu fi mahalli taqyid, kana iya ganin an yi itlaqin nassi a mahalli na taqyidi, kaga nassi ya zo mutlaq amma kuma muqayyad ne. Shine ya ce ka qaulihi ta'ala wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun, idan mutum ya zamanto kalala ne ko mace, walahu akun aw ukhtun. Kun ga nan akun zai iya ɗauka kowane ɗan uwa, uktun zai iya ɗauka kowace wa, amma kun ka san cewa ba kowane ɗan uwanka ba ne zai gado, ba kowace ƴar uwanka bace za ta yi wa. Kaga al-itlaqu ne fi mahalli taqyid, ana samun wannan in mur'un halaka laysa lahu waladun wa lahu uktun. Sannan sai taraddudun nafi, kai koman korewa baina sifati wal mawsuf, tsakanin sifa da wanda aka siffanta, kaman faɗin Allah ta'ala Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Da haka wasu suka ce bighairi amadin ba tare da ginshiki ba da kuke gani, wasu suka ce ba tare da ginshiki ko tare da ginshikin da ba kwa gani. An fahimta yi. Sai adamu tasrihi, Rashin fitowa fili bi marji'id damiri, da makomar damiri wakilin suna, kamar faɗin Allah ta'ala da ya ce in tatuba ila Allah, idan kuka koma zuwa ga Allah, faqad sagat qulubukuma, ta zuciyarku ta karkata zuwa ga alkhairi. Wannan tana daga cikin ayar da 'yan Shi'a suke kawo hujja da shubuha akan matan manzon Allah. Amma akwai wata halka daga cikin halƙoƙin da na yi a shafin Sarki Zaki, na warware wannan matsalar ƙwarar gasken gaske. An gane? Sai al-iktisar, takaitawa, kama fi qissati Yunus fi safati. Allah ya ce wa inna Yunus lamina al-mursalin, annabi Yunus yana cikin manzanni na Allah. Iz abaqa, lokacin da ya gudu ya shiga jirgi, ilal fulkil mashhun, jirgi wanda aka makare shi da lodi. Tunda ai dalilin gudun aikin dawa aka sa shi, ya zo ya kawo mutane alheri, ya kamata su karɓa, su kuma suka ƙi karɓa. Sai ya ga to ran shi ya ɓaci, bari kawai ya buɗa ya yi gaba, sai ya tafi. Shine idh abaqa, sanda ya gudu. Domin sunna ta Allah a doron ƙasa, in ya aiko annabi, in aka ƙi imani, Allah ke cewa bari. Shi kuma daga sanda ya bari, to ita kuma al'umma ta jira, za ta ga bala'in da zai faru. Kama annabi Nuhu, Allah ne ya ce bai ya bari kawai. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qawmika illa man qad amana. Duk wanda bai yi imani ba, ba zai ƙara imani ba. To da ya zo ya shiga cikin jirgi, ana shiga sai aka ga jirgi ya fara tangal tangal. Sai aka ce to duk yadda aka a jirgin nan akwai gudajjen bawan da ya gudo daga mai gidan shi. To shi kuma ya gudo daga wajen mai gidan gaba ɗaya ma. To sai ya fasaha ma, sai aka yi ƙura'a, sai ta faɗo kansa, fa kana milal mudhadin, sai zama yana cikin wanda aka kama nan, aka kama nan, aka ɗauke shi aka ruga shi ruwa. Ana wurga shi, faltaqama hulhutu, sai kifi ya zo ya haɗe shi. Wa huwa mulim, Allah ya ce yana abin zargi. Falaula annahu kana minal musabbihin, ba dan yana cikin masu tasbihi ba, lalabisa fi batnihi, da ya zauna cikin wannan kifin, ila yawmi yub'asun, har zuwa ranar da za a tashi kowa da kowa. Kun ga wannan akwai aliktisa. Sannan da kuma kissar annabi Ayyub, cewa wadhkur abdana Ayyuba, ka ambatan masa bawan mu Ayyub, idna da rabbahu, sanda ya kira Allah, anni masani shaytanu binizmin, shaytan ya shafe ni da wahala, wa azab, da azaba. Allah ya ce urkud birijli, ka daki kafafunka. Anan sai aka ce haza muktasalin, wannan wajen wanka ne, baridun, mai sanyi, wa sharab, da kuma gurin sha. Sai ya ce wa habna lahu ahlahu, mun ba shi iyalansa, wa mislahum ma'ahum, da kwatankwacin su tare da su, rahmatan minna wa dhikra li ulil albab, rahama daga gurin musannan da kuma tunatarwa ga ma'abuta hankali. Wa khudh bi yadika digisan, ka ɗauki dumbuje na tsintsiya, fadrib bihi, kai duka da shi, wala tahanas, ba sai kawo rantsuwarka ba. Allah ya ce inna wajadnahu Sabira, mun sami annabi Ayuba yana da haƙuri, ni'mal abdu innahu awwab. Kun ga nan da aka ce anni masani shaytanu binusbin wa azab, shaytan ya same ni da azaba da wahala. Kawai sai aka yi al-iktisar, ba a faɗa maka abu kaza ya same shi ba, ya yi ciwo shekara kaza, ya je asibiti ya kwanta shekara kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ko kuwa ba wannan ba. Kamar kisar Annabi Musa da Allah ya ce falamma ja'ahu wa qassa alaihi qasasa, ba sai an sake maimaita maka labarin ba, al-iktisar. To wannan kenan. To kun ga yanzu a ƙarƙashin wannan da malam ya kawo tafsirul mujmal bil mubayyin, a ƙarƙashin nan ya kawo wa'annan abubuwan, dalilan da ke sa a samu al-ijmalu a Qur'ani. Kun ga ya kawo al-ishtiraku ko, na biyu ya kawo al-hasbu, na uku ya kawo taraddudul damir baina umurin mukhtalifa fi siyaqi, na huɗu ya kawo qalbul manqul, na biyar ya kawo al-kinaya, sannan na shida ya kawo an-naqlu min ad-dilalat al-lugawiyya ila dilalat ash-shar'iyya, cirantuwa. Sannan na bakwai ya kawo al-kinaya an mu'ayyanan lam yasbaq tasrihu bihi bism al-ishara. Na takwas ya kawo alkinaya an mu'ayyanan bilafzin mubhaman bi maddatihi. Na tara ya kawo taraddudul lafzi bain alhaqiqati wal majaz. Na goma ya kawo al-itlaq fi mahalli at-taqi. Na 11 ya kawo taraddudun nafi bain sifa wal mawsuf. Sannan na 12 ya kawo adamu tasrih bi marji'i ad-damiri.
Na 12 ya kawo al-iktisaru. To shine da ya gama sai ya ce to al-ijmalu ɗin nan yana da agaradu. Menene manufar da ke sa Allah ya kawo hukunci dunkulalle a Qur'ani? Yanzu kaman ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, tabarkin wanda kai musu nema ko nan an'amta alaihim, malamai sun yarda cewa nassi ne mujmal. Ina mubayyin din yake? Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Haka ne? To menene manufar da ta sa ake samun ijmali? To shine sai ce walil ijmali ya'ti fil qur'ani li aghradin ahammuha al'ati. Na farko al'iradu amma la yuhtammu la yahum, buj kauda kai daga abin da Allah subhanahu wata'ala bai bashi muhimmanci ba a Qur'ani. Fil qisasi, a cikin kissoshi, li'anna al-maqsuda min al-qisas fil qur'ani, domin manufar da ta sa ake baka labari a Qur'ani huwa li'tibaru wal itti'adu wal barhana, ay maka wa'azi, ka lura da wa'azin, sannan da kuma hujjoji, duna tarihi al-mufassal. Ba ana so a baka labarin tarihi ba ne daki daki filla filla, ba shi ba ne wannan manufar. Sannan abu na biyu al-ijazu, taqaitawa, likaunihi qad dhukira fi makanin akhar, saboda an ambace shi a wani guri, to wani gurin idan an tashi sai a kawo maka shi kawai mujmal. Yace kama fi qaulihi illa ma yutla alaikum, saboda me ya zo a wani gurin illa ma yutla alaikum, an karanta muku tahurrimat alaikum almaitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla bihi li ghayri llahi wal munkhaniqatu wal manqudatu wal mutaraddiyatu. Tunda za a faɗa maka shi a gaba, ba amfani a faɗa maka shi yanzu kuma can gaba ma a sake mai shi yasa nan ka aka kawo shi mujmal, aka ce illa ma yutla alaikum, sai abin da aka karanta muku. Kaman fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin, tunda an faɗa maka shi a wani guri kalmomin, babu buƙatar kuma a nan sai an sake mai faɗa maka shi, to nan yana buƙatar a kawo maka shi mujmal ne. Wannan shine abu na biyu, al-iradu, al-ijazu. Sannan na uku qasdu ta'mim, manufa ta ana su hukuncin ya zama gamamme, liya da kula fil lafzi, dan ya shiga cikin lafazi kullul wujuhil muhtamila, dukkan fuskokin da zai iya ɗauka. Kama fi al-quru, kamar yadda muka ce salasata quru. Kun ga dama ai da malamai suke saɓani, suka ce jinin al'ada ya zo, suka ce ɗaukewar jinin me ya zo. Ai ba a samun ɗaya sai da nawa? Sai da ɗaya. Ba a samun maganan ana maganan tsarki sai idan jini ya zo. Ba a samun maganan mai zuwan jini sai da sai an samu tsarki. Akwai talazo a alladhi biyadihi uqdatun nikahi, kaga ko wali ko miji. Wala yudarra katibun wala shahid, kada ainihin wato a cutar da mai rubutu ko ainihin wato mai shaida. Zai iya ɗaukan almutahammilu wal mu'addi ma'an, da wanda ya ɗauka da wanda zai bayar duka duk ya ƙunsa. Sannan qasdu ta'zim lil madhi was sana, manufa ta yabo ta girmamawa saboda yabo, kamar siratal ladina an'amta alaihim. Sannan qasdu zammi wat tahqir, idan manufa ana so ai zargi ko a wulaƙanta, to ana iya kawo nassi mujmal. Kun ga duk a cikin aya ɗaya ne, siratal ladina an'amta alaihim ko, to wannan ta'amimi ijmali ne litta'azimi wal madahi was sana. Sannan kuma gairin magdubi alaihim wal addani, shi kuma azzamu wat tahqir, kaman sai yaqulu sufaha'u minan nasi, da sannu wawayen wasu mutane za su ce. Sannan qasdu sitir, manufa ta sitircewa, kaman wa id asarra an-nabi ila ba'd azwajihi, sai aka amfani da kalman ba'd, kaman in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Sanan wa bayanul qur'anil mujmal anwa, bayanin alqur'ani na mujmal nau'i nau'i ne. Al-awwal, na farko, al-muttasil. Akwai mujmal din da yake muttasil ne, wa huwa alladhi yakunu awwal al-kalami, ko wa huwa alladhi yakunu awwal al-kalami mujmalun, shine wanda yake kasance dama tun a farkon zance mujmal ne, yufassiruhu akhiruhu, An kawo shi farko mujmal, amma ƙarshen shi sai zo ya bayanin mai mujmal ɗin yake nufi. Kaman fi faɗin Allah ta'ala, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Min al-fajr shi ya bayanin mai ake nufi da ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Kaman was sama'i wat tariq. Asalin at-tariqu ana ce ma hanya at-tariqu ne saboda kowa kana iya gani akan ta. Da ka ga wannan ya fito daga nan ya faɗo kanta, wancan ma ya faɗo, wancan ma ya faɗo, duk an taru a kanta ana tafiya. Tunda ai da at-tariqu shine mai aukowa ko. To sai Allah ya ce wa ma adraka mat-tariq, me ya sanar da akai abin da ake ce masa at-tariq? Kaga wannan mujmal ne ko? To an-najmu saqib shine mubayyin din shi. Kamar yadda zai ce wa ma adraka mal Aqaba, sai ya ce mai faqqu raqaba. Kaga an yi bayanin sa a gaban shi. To dama usulubin Qur'ani, duk inda ka bi Qur'ani, inda kaga Allah ya ce wa annabi wa ma adraka ma kaza, to zai fassara wa manzon Allah, zai ce abu kaza ne. Wa ma adraka ma yawmuddin, sai ya ce me yawma la tamliku nafsin li nafsin shay'an, sai ya masa bayani. Amma in ya ce wa ma yudrika, to ba a fassarawa. Wa ma yudrika la alla sa'ata takunu qariba, wannan ba bayani gaskiya. To sannan sai asani al-munfasilu. Shi al-munfasilu wa yakunu min al-qur'ani wa min as-sunnah, yana zamantuwa daga cikin alqur'ani da sunna. Wallazi fil qur'ani min amsilatihi, a mujmal din da yake mufassal a cikin alqur'ani, kaman abin da muka ce da uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla. Kun ga tsakanin wannan ayar da kuma ayar da ta biyo ba akwai dan tazara ko? Fassarahu hurrimat alaikum almaytatu waddamu wa lahmul khinziri. To a qur'ani duk inda ka samu mujmal sai ka sami mubayyin ɗinsa a wani guri ba a cikin sura guda ɗaya ba, to ya zamanto munfasil ne ba almuttasil ba. Amma in ka same su a siyaki ɗaya, ya zamanto shi kuma muttasil ne. Yanzu mun ce ɗazu siratal ladina an'amta alaihim ko? Sai da muka ce siratal ladina an'amta alaihim, sai muka ce waccan ayar wa man yuti Allah war rasula. Kaga wannan suratul Fatiha ne, wancan suratul Nisa'i ko? To ya zamanto munfasil dan ba a sura ɗaya suke ba. Amma inda a siyaki ɗaya aka samu, ya zamanto muttasil ne. To wannan kenan. A da kuma wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan, idan aka yi ɗayan su bishara da abin da Allah mai rahama ya buga misalin shi. Kaga nan fassarahu wa idza bushira ahaduhum bil unsa. Menene bima daraba lirrahmani masalan? Ita ce mace ko? A cikin suratul Zukhruf kan sai aka ce abin da Allah mai rahama ya buga misali shi, sai ya ba a faɗi wace ce ba. Amma a cikin suratul Nahl sai aka faɗi cewa mace ce, ita ce abin da Allah ya buga misalin da ita. Wannan kenan. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin a suratul Baqara ko? Qala rabbana zalamna anfusana a suratul wa. Wannan ya zamanto munfasil ne. Wa alal ladina hadu harramna ma qasasna alayka min qablu, fassarahu wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufri wa min al baqari wal ganami harramna alaihim shuhumahuma, mun haramta musu cin kitse, illa ma hamalat zuhuruhuma. Kaga wannan cikin suratul Nahl, wannan kuma cikin suratul mai al-An'am. Wannan na ciki. To wannan fa duka fa malam yana kawo shi ne a ƙarƙashin ƙa'ida fa ta mujmal a Qur'ani. Menene manufar da ta sa ake yin ijmalin hukunci a Qur'ani? To sai alƙa'ida, ƙa'ida ta gaba, tafsirul am bil khas. Fassara me am da khas. Yanzu mun fahimci mujmal shine hukuncin da yake zuwa dunkulalle a Qur'ani. Sannan sai kuma a ɗauko mai nassin da ya zo mubayyin, shi kuma hukuncin ya fito fili, sai ya fassara wancan hukuncin dunkulalle. Haka ne? To sai alƙa'idatu saniya, tafsirul amu bil khas. To shi kuma al'amu, kaman kana nuna lokaci ya ku, amma ba na tashi ba, sai ka datse shi ku. To a yi.